To ta nan ne, ta hanyar debate, ba shi ne ake workshop. Ai workshop ai taron ƙara ma juna ilimi ne.
juna
Ko kana kai doctor ne ko professor ne, in ka akwai wani abubuwan da baka sani ba, wani ya zo ya bayani, sai ka zanna ka yi tunani, ko kuma ka sani amma ba sanin bai faɗaɗa ba, ko kuma ka sani akwai wani tarnaƙi, sai wani masani sai warware. Simple, dama ka san abin.
To amma abin da ke son sani, a addinance ya cancanta a riƙa kawo wa'ancan batutuka na ainihin, domin ka lura an ce an kashe wani, an yi ma wani, kuma za ga duk ahalin manzon Allah ne. A tarihi ya kamata a zo na karantar da mutane shi, ko abu ne wanda ke kawai a bar shi kawai a rufe shi?
Abinda Ahmad Muhammad Shakir, wani malami, malamin malaminmu ne, ko in ce ma malamin malaminmu, domin shi dan Masar ne, amma abin da ya fil ɗin shi hadisi ne. Malamin mu Sheikh Nasir Albani, wanda a ƙarni na 21 babu wani malamin hadisi har yanzu, maganar da nake gaya maka a yanzu, a duniyar mu ta yau, har yanzu ba wani malamin hadisin da ya sha gaban shi. Ya riga ya rasu.
Kuma duniya ta da wannan.
Ta yarda da wannan. Ya yi rubuta encyclopedia, akwai of hadith, akwai Silsilatul Ahadith Sahiha, akwai Silsilatul Ahadith Da'ifa wal Mawdu. Abin wanda encyclopedia ne, wato su biyun nan kowanne ya tace hadisai ne irin wayancan maganganun da ake tirgin gimomi, ya tattace waɗansu abin da ya iya yi ne. Har Saudi Arabia, gwamnatin Saudiya ta ba shi kyautar Nobel akan hadisi. Duk kusan the same time aka ba Shek malamin mu shi ma, Shek Abubakar Mahmud Gumi, shi ma aka ba shi kyautar Nobel akan wayar da kai akan addini. Duka kusan lokaci ɗaya, Sarki Fahad Faisal shi ya ba su. To saboda haka duk wasu malamai da kake gani, duk wani marubuci yanzu dai akan Islam zai yi, sai ya yi quoting da Albani. Dukkan all over the world, ban ɗauke maka fata, kowane language na duniya sai an yi quoting da Albani. Shine Kaddafi yake cewa a lokacin da aka ce ya samu matsala a wai a Jordan, shine Kaddafi yake cewa wanda yake tace maganganan ainihin kakanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam shine za a zo, to ni sai in ɗauko shi da shi Libya zanna zan Libya suna da kuɗi. To abin cewa shine a nan, tun da abin ya zo ya zama haka, su wa'ancan maganganan cewar wai ana zagin, an cutar da ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kake bayan fage, kai za ka tsara ma gwamnati abin da za ta yi?
Kai dan kallo ne.
Ina masu kallon ƙwallon, support ɗin nan, supporters ɗin nan, za ka ga su suna cewar karbu da shi, ai da ya haka ya kaga tun da an ci dab da sai sha sha sha. Kaga su ba su san abubuwan, su kawai suna ganin su da an yi kaza ne za a ci nasara.
Gaskiya ne.
Ka gani? To amma kuma wanda yake shi dan ƙwallon ne ya san wannan, kawai dariya zai yi, tunda ba su san ba cikin system din suke ba. To haka abu ka kwatanta shi da ƙwallon na, haka abin yake. Babu wani mahalukin da ya isa ya canja wannan abu ko ya gyara shi, ba zai iya ba. Ko ya zo ya ce wai yana magana cewa ana zagin ahalin Annabi, wai a bari, wallahi ba zai yiwu ba. Ka ji na rantse maka ba zai yiwu ba. Wannan abin haka Allah ya tsara shine. To shi Ahmad Muhammad Shakir, malamin Shekuddin Nasir Albani, hatta ma lokacin da yake asibiti yana dab da rasuwa, sai da Albani ya bar kasansu ya zo nan asibitin, yake masa tambaya akan wasu ƙwayan hadisi guda biyu a wani littafi Musnad na Ahmad bin Hanbali da ya yi mai ta haƙiƙi, ya tabba ya gyaggyara abubuwan da ke ciki, yake masa masa bayani. Shi kuma abin da ainihin shi Ahmad Hanbali din shine shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a. Sannan daga baya Ibn Taymiyya ya zo ya karɓi wannan ragama. A duk da dai ana cewa su Imamu Shafi'i, to dai suna dai da dama, ba shine topic din da muke son magana ba. Amma shi Ahmad Muhammad Shakir, malamin su Albanin da ake kuruta, malamin namu ne a duniya, ya ce a irin wannan rikici da ya faru tsakanin ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran ɓangare, Da kisan da aka yi na sahabbai da abubuwan da aka yi wanda ba aka yi ba daidai ba, ya ce in za a yi judgment, ɓangaren su Sayyidina Ali su aka zalunta. Ka gane?
Na'am.
Shi abin da yake cewa kenan. Amma mai risala shi ne aka fi alƙalai suke hukunci da shi a kotunanmu na nan ƙasa.
Na'am.
Shi cewa yi wa kaffa amma shajara bainakum, mutane su riƙe bakinsu, su kange bakinsu bisa ga abin da ya gudana tsakanin sahabbai.
Shi ne mafi alkhairi.
Shi ne mafi alheri.
A ci gaba da bauta ma Allah kawai.
Yawwa, kuma ni na fi amincewa da ko da ana ganin cewa an yi zalunci a ɓangare ɗaya, to a yi haƙuri ɗin a riƙe bakin zai fi, saboda wannan ragga da muka yi magana, in an ɗinke nan nan farkewa za, in an ɗinke can can farkewa zai.
Wato hisabi yana ga Allah subhanahu wataala. Kai dai ka yi abin da manzonka ya karantar da kai.
Yawwa. Yawwa.
Kawai shi kenan, ka zauna lafiya.
To don haka wani malami in ya ce zai ɗauko wani hukunci ya zo ya ce wai zai rinka against ɓangare ɗaya, cewar kamar yadda ya faru ga wani malami nan a Kano.
Malam Abdul Jabbar.
Abdul Jabbar.
Eh.
Kaga an yi ta muƙabala, duk na bi maganganun da ya yi.
Haka ne.
Duka na yi watching a intanet na abubuwan da maganganun da ya yi. To shi gaskiya yaro ne.
Amma kafin ka ce yaro ne, ina so maka tambaya malam. Yakan ce shi yana kare martaban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda littafin nan na Buhari da malaman duniya suka yarda da shi, Buhari da Muslim da aka ce su ne after Quran, babu wani littafi kamar da suke faɗa kenan. Kotun nake yi ba yawa, kotun nake yi yau, babu wani littafi da duniyar musulunci da musulmai suke yarda da littattafan in ba wannan guda biyu ba. Sai ke cewa to ai a ciki din ma akwai hadisai wanda aka Yahudawa ne suka cusa ake cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwan da shi yake faɗa kenan da yawun bakinsa, akwai videos mutane da yawa suna gani cewa shi yana kare martaban manzon Allah ne, har ya kawo ƴan misalai da ainihin makamantansu. Kamar a wannan shi babin yake cewa yake to, amma sai kuma duniya suka ce a'a, ya kirkiro maganganun ne, shi ne yake cin zarafin manzon Allah da cin mutuncin manzon Allah. So a wannan abubuwan duniya take tafiya yanzu a mahangan kallon shi Abdul Jabbar.
Eh, ai nace da kai yaro ne.
Na'am.
Allah ya ji kan Malam Hanza. Ai Malam Hanza ba ko ai shi ma dan Shi'a ne wanda ya rasu kwanan nan.
Na'am.
To ai kaga yana wa'azi, kai in ba ka san Malam Hanza dan Shi'a ba ne, ba za ka taba cewa dan Shi'a ba ne.
Har abada.
Ko? To saboda haka komai yana da menene, kowane irin abu yana da yadda ya kamata ka yi treatment ɗin shi. Duk ciwo akwai yadda ya kamata a yi treatment ɗin shi.
Wato presentation ne. Ko kamar mutum ne yake gabatar da shi a gidan talabijin ko rediyo, komai akwai yadda ya kamata ka gabatar da shi, yanayin mutanen da suke kallon ka, suke sauraron ka.
Yawwa. Yawwa. Aha.
Tunda ba mutum ɗaya ba mutum biyu ne, mass com ne, mass communication, more than 1 million people suna kallon ka.
Yawwa.
To ya kamata ka san yaya za ka furta magana don mutane su fahimce ka, su fahimci inda ka dosa.
Yawwa. Aha. Yawwa. Yawwa.
Na'am.
To sorry, na ce mai yaro ne, eh, yaro ne, saboda shi a irin tunanin shi yana karewan ne a irin tunanin shi.
Na'am.
Amma a abubuwa da yake alphabet din, abin nan da yake ya yi applying, method ɗin da yake abin nan ya applying, yake yadda yake maganan a irin tsarin mutane wanda sun waye yanzu, bai kamata ya ɗauki wannan irin wannan salon ba.
Method ɗin da ya apply. Eh. To ya kamata yi.
Yauwa, ai akwai, ba shi ne bai fara wannan ba fa. Mu da yake masu karance karance ne, akwai littattafai malamai da yawa a duniya da suka yi irin wancan mafi ƙarfin nashi din.
Ah. Eh. Ƙasashen duniya gashi a yanzu an ka duba a tashoshi ma da kake gani, za ka ga wanda suka fi shi ma worse than abun nan.
Akwai su. Yawwa, akwai su.
Wani tashan ma kana kallo la sai dai ka canza tashan, eh.
Yawwa, to sai ka duba in za ka yi magana ka sa hikima, ba hana shi ya yi faɗi ra'ayin shi ba da kuma abin da shi manufan shi, amma babu yadda za a yi a ce kana fati, kai yanzu kana wannan fati, wannan na wannan fati, Ka ce wai kai dan wancan fatin ba zai zage ka ba.
Ba zai yiwu ba. Gashi ne yana
Yanzu ba Malam Ɗahiru Bauchi shine kusan ƙarshen ƙarshe ba a dai in public dai haka nake ma magana. To ko shi ya fito ce yana neman takara, sai wani ya ce a kaza da kaza, sai ya ɓata shi.
Sosai, jikan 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 shi ma.
To amma in yana so ya takarar, ya zai ba sai ya haƙuri ba?
Da abin da zai ji.
Da abin da zai ji. To saboda haka shi inda ya samu kuskure kenan, a ƙasar Hausa yake da Hausa yake magana. To yadda yake don na yawancin ɗan abubuwan fa da wannan debate ɗin da suka yi da sauran program na karance karancen shi, duk na yi watching da yawa, na yi watching.
To amma malam, abin da nake so in tambaye ka shine, wannan hadisan da yake kawowa din da references da yake badawa, akwai su? Shine tambayan da muke so mu ji, akwai su?
Hadisai akwai su, kana ji?
Na'am.
Amma ba za ka yi kiɗan gidanku ka ce kiɗan gidan wasu ba daidai ba ne. A irin method na kiɗan gidansu daidai ne a wurinsu, a kiɗan gidan waɗansu kuma ba daidai ba ne.
To.
Saboda haka mu a Ahlus Sunna wal Jama'a, na ga ma Ahlus Sunna wal Jama'a, Izala, abin nan, dariƙan Tijjaniya, dariƙan Kadiriya, Tijjaniya, Izala da sauransu, Duk Ahlus Sunna wal Jama'a ne, ka gane?
Duk duk Ahlus Sunna wal Jama'a ne.
To saboda haka sai dai a hikima ya fitar da manufan shi da ra'ayin shi kamar yadda rubuce ya rubuce rubuce, kuma in ya zo presentation, ya zo bayani haka a cikin on air ko wani abu ko kuma a talabijin, ya san yadda zai yi bayani yadda mutane za su saurara, ba za a ce yana interference ba.
To yanzu malam, matsayina ni yanzu kaga.
Bari in karasa.
Okay, to.
Kaga misali, ya ce a cikin littattafan Ahli Suna Jama'a, a Sahih Buhari da Sahih Muslim su ne, musamman ma littafin Buhari, su dai biyu aka ce asalin kutubul musannafa, su ne mafi ingancin littattafai da aka rubuta a ɓangaren Ahli Sunna. Amma na gaya maka cewar can baya siyasa, akwai siyasa, ai mulki siyasa ne.
Of course.
Kuma an yi siyasan kuma ana ciki.
Ana ciki.
Kuma a wancan lokacin da yake magana ana cikin gwamnati ne, kuma siyasa ake yi.
Har duniya ta naɗe kuma ba za a daina siyasa.
Ba kuma za a daina ba. To saboda haka shi da yake cewa Sahih Buhari, Sahih Muslim su ne mafi inganci, tabbas haka ne a duniyar Ahlus Sunna wal Jama'a. To amma kada ya manta, a ɓangaren Shi'a kuma ai akwai Kafi.
To ba shi ma.
Kafin kuma bi manzilati Sahih Buhari shi ma inda Shi'a, su kuma Shi'a kafin nan shine matsayin grade 1 a gurin su, kamar yadda Sahih Buhari ke gurin Ahlus Sunna Jama'a, shi ma kafin a gurin su su ma haka yake.
littafi a
To malamin Sheku Nasiru Albani ya bi kafin ɗin ya cikin wannan encyclopedias da ya yi, sahiha da da'ifa wal mawdu'a, ya yi bayanin cewar akwai hadisai wajen kusan 15,000 wanda ya cire a cikin Kafi. Ya yi bayani a cikin wannan. In kuna so ku je ku duba, ku bi wannan encyclopedias ɗin, Silsilatul Ahadith Sahiha da Silsilatul Ahadith Da'ifa wal Mawdu, ku duba, ya ce akwai hadisai wajen kusan sama da 15,000 wanda yana ganin ba su inganta ba. Ka gane?
No.
Ɓangaren Shi'a suna da littattafai, suna da masana ne sosai fiye da yadda kake tunani. Sun yi rubuce-rubuce fiye da yadda kake tunani. Suna da hadisan da su suka amince musu, bonus da yawa, daban-daban daban-daban, yadda su ma'ali suna wal jama'a suna da shi. Ka gane? To ai irin da Malam Aminu Kano da Sardauna mana, wancan yan NEPU na wannan kuma su suna ɓangaren Sardauna. Amma duk da wannan hamayya da suke, ai Malam Aminu Kano suna zuwa su gana da Sardauna.
Haka yake ƙwarai.
Su yi shawarwarin su.
Sosai.
Kuma an fita fagen siyasa ana wannan gugurmaya, kuma amma tare suke. Baka manta ba wani program da muka yi ma Sabon Bakin Zo a Lagos da yake ta faɗa da sauransu na katina?
Sosai, mun yi program akai.
Yana da kyau ma a ce mutane su enlighten, su yi watching din program din.
Program, za mu dawo da wannan maganganun.
Ka gani? To saboda haka akwai siyasa a cikin siyasa, kuma ita rayuwar ma ɗungurungunta siyasa ne. Sasa da muka yi magana.
Ka ce kalmar Faransa ne.
Farisanci ne fa ta aka mu'urab aka maida ta Larabci. Ka san ana maida kalma na aron kalma a canja ta ta koma. Sasa da aka ce kalma ce ta Farisanci mu'rab aka maida ta Larabci.
Dama duk duniya ana aran.
Yau ana aron kalma. To kuma bari in gaya ma, wai da kake ji ana ce wannan yan salafiya ne, wane ne, duk wannan wai yaro ya tsinci hakori ya ci abin dariya. Ai wadda salafiya a cikin gidan wa ta fita? Ba cikin Izala ba ne? Izala ina ta fita? A cikin Ahlus Sunna din ne ta fita wal jama'a. To saboda haka yanzu kai kana maganar ɗariƙan Tijjaniya, Kadiriya da suwaye, in kana magana Ahlus Sunna su ne original Ahlus Sunna, ka gane?
Haka.
Sun ba da gudunmawa lokacin shigo da addini cikin nan ƙasan, su ma sun ba da gudunmawa. To saboda haka a tsari ma na musulunci na gaskiya, su ɓangaren da suka ba su yadda da cewar 'yan ɗariƙa a matsayin haka ɗin ba, duk da haka sun ce ko su Ibn Taymiyya sun ce za ka iya bin su 'yan ɗariƙan sallah fa, saboda za ka ɗauke su 'yan bidi'a ne. Ma'ana su sun caccanje wasu abubuwa, wasu abubuwa dai haka dai wanda yake ba kamar haka ba, saboda girmama waliyai da sauransu da suke suna ganin it's too much.
It's too much, yeah.
Amma suna nan a cikin musulunci, sun musulmai ne. Saboda haka ba za ka ce mutum kafiri ba sai in ka kai shi kotu an tabbatar da hujjoji, tabbas kotu ta yadda wannan abu ya tabbata, sannan a yi masa hukunci. To saboda haka ka gani nan 2002 wani lacca na yi, sunan laccan ma 2002. Kamar na san za mu zo mu yi ka san za mu zo mu yi program na wata rana.
Insha Allah.
Laccan nan mun shi ne ina yi da Larabci da Hausa. Akwai abokina Idris Isa Funtuwa, shi kuma yana fassarawa da Turanci. A haka muka yi laccan. To lokacin irin wannan abin nan ne, irin kaset ɗin nan.
Wai wai wai. Irin da
To irin shi ne lokacin nan ba a samu ci gaba ba.
Haka.
To a ciki ne muka yi 2 hours, muka yi awa 2. To a ciki ne ina magana ne akan wayanda suka gwagwarmaya, suka yi jagoranci, suka ba da gudunmawa a harkar musulunci a duniya har na zo nan ƙasanmu Najeriya. Kana jin ana ce Abul Fatah,
Ƙwarai kuwa.
Shi dan Maiduguri ne.
Yan ɗariƙa suna yawan ambatan shi kuma ana girmama shi.
Kana ji ko? To kana ji ana ce Sheikh Almiskin, duk Maiduguri ne.
Masha Allah.
Kana ji? Kana ji ana ce Sheikh Sharif Saleh, Shi ma malamin hadisi ne.
Ya yi ƙwarai kuwa.
Duk yan Maiduguri ne. Duk na ambaci irin gwagwarmaya da gudunmawar da suka ba da a duniyar musulunci.
Dan Sheikh Sharif Saleh ma ai ana yan ɗariƙa suna ji da shi ne ɓangaren hadith ne.
Good. To kana ji, na zo kan wannan malamin malaminmu, dan ma ina jin da shi na fara budewa, shine shi baban Abdul Jabbar din.
Nasiru Kabara.
Sheikh Nasiru Kabara.
Allah ya gafarta mishi.
Eh, uban uban malamai, uban uban malamai ne, ba uban malamai ba.
Eh, kakansu ke.
Ka gani?
Allahu akbar.
Da irin gudunmuwan da ya ba da. Ka san malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Lokacin da aka tura shi aiki Kano, can gidan shi ke zuwa yana ɗaukan karatu.
Allah ya gafarta masa. Ya faɗa ma.
Ya koyar da shi.
Ya faɗa a
Kuma abin da zai baka wani mamaki, wanda ake ce walittaka, ai wasu abubuwa ne wanda mutum zai yi sai kuma ka ga ya saba da a yadda aka saba. Wallahi Malam Sheikh Nasir Kabara ya ɗebi manyan malaman tawagan malaman Kano. Ina zaune muna karatu da Malam Abubakar Gumi, ya rage bai fi shekara 5 ba malam ya rasu. Suka zo daga cikin malamin shi ne, amma ɗebo malaman Kano suka zo, wasu sun zo su gaida malam a nan Kaduna.
Allahu akbar. Wato malami ya zo ya ga ɗalibi.
Wallahi ina a ido na aka yi wannan abu.
Wannan daga Allah ne.
Daga Allah ne.
Daga Allah ne.
To bayan ya tafi ba a daɗe ba, malam bai wuce shekara 5 ba malam ya rasu.
Allahu akbar.
Kaga kamar an sanar da shi ga abubuwa da suke za su komai zai iya faruwa. To a wannan laccan har Ibrahim El-Zakzaky da ake faɗa da shi, shi ma na faɗi irin nashi gudunmuwan da ya ba da wajen gwagwarmaya. Ka tura wancan matsalar su da gwamnati ne, wanda matsala da gwamnati bai dace a yi faɗa da gwamnati ba.
Gaskiya ne.
Shi kuma san dalilin shi da yake yi, Amma ina ma magana ne akan waɗanda suka yi fice, suka yi gugurmaya a layin ne nake magana, har su Sheikh Jafar, su Albanin Zaria. Yawa, to ji Albanin Zaria wannan kusan mate muke da shi, tunda ma an taɓa haɗa mu a nan.
Mate a shekaru koko a me?
A zamani. An taɓa ma haɗa mu a, kuma malamin mu ɗaya ne ai, Albanin da ya rasu. An taɓa ma haɗa mu a Nuhu Bamalli Polytechnic. To amma bai zo, bai samu zuwa ba, sai ya turo mataimakin shi. To ni na lacca, shi kuma mataimakin shi ya zo ya ɗan bayanin nuka kafin a rufe lacca ɗin, ya ɗan yi bayanunukan da zai yi. So a madadin shi bai zo ba. To kaga, amma duk da haka abin da nake, Albanin Zaria gudunmuwan da ya ba da ya taimaka ya wayar da mutane a nan masallacin. Na ga yadda ake sallah yadda ka san Annabi na rayu.
Allahu akbar. Yeah?
Wallahi, kuma students ne 'yan boko, don a cikin makaranta ne, har da lecturori fa sun zazzo. Har wani lecturer ya ce ko nawa ne kasa din a saida mai, saboda wasu maganganun da ya shi tun da yake ma shi lecturer ne bai taɓa ma jin wannan maganan ba.
Bai taɓa ji ba. Wanda Albani ya yi?
A'a, ni.
Ok, wanda kai kai.
Ai Albanin bai zo ba.
Bai zo ba.
Eh, amma koyarwar da Albanin Zariyan ya yi, yadda ake sallah a masallacin, yadda kamar kana zanne lokacin Annabi sahabbai na sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi haka aka wannan abun har ya ko kwanan nan sai da ya faɗo mini arabi, ya wuce ma kwana 4 ba. To na yi bayanin shi ma irin gudunmuwan da ya ba da. To wannan shi ake cewa ka'ida ilmiya, check and balance. Ka gani, ba za ka ce wancan suna ɗariƙa kaza, wancan suna ba. A duk kai adalci, duk abin da mutum ya yi na daidai ka faɗa, wanda yake na kuskure ne.
To ma akar makallawa, musulunci ba cultism ba ne, ko ka fahimce ni ai, ba cultism ba ne.
No.
It's a free religion. Addini ne wanda yake ya kawo maka sauƙi, ya wayar da kanka. Duk zamanin da ka zo, in ka karanta Alkur'ani, in ka san fassara, zaka ga daidai da zamanin ne. Duk wani abu da ya shige maka duhu, wani lokaci ma kana karanta Qur'ani sai ka ga an san abin da ya shige maka duhu da makamantansu. Malam, ku ne malamai, kun karantar da mu cewa Allah ma da kanshi ya ba To mu je a haka.
Malamai ka ce dai ɗalibai.
Allah ma da kanshi ya ba manzon Allah kambe akan halayen shi. Menene kalmar Larabcin na Qur'ani? Innaka menene kuke cewa?
Ina aka ala kulkun aji.
Yawwa. To kaga Allah ne ya bashi wannan da sauransu. To sai a wayi gari, akar makallahu, ina maka tambaya ne a matsayin na mai aikin jarida, sai a wayi gari bayan Allah da ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi kuma duniya nan da ya haskaka mana mu bi shi, sai kuma ka ji an zo an faɗi wa'yansu abubuwa wanda ke kai a naka tunanin a hankali dai ka san wannan bai saba ma, ya saba ma kai da tunaninka na wancan da Allah ya bayyana cewa yana da hali wanda abun koyo ne a duniya. Wanda yake misali a cikin karatukan da shi me Abdul yake yi da makamantansu, na wani akwai wani makundin tarihi da nake bi na wani Malam Musa a Jos yake da makamantansu, yake cewa ai bai kamata a ce an siffata manzo Allah da wayansu ɗabi'u marasa kyau ba, kuma a ce wayannan hadisan daga cikin littafin Ahlus Sunna wal Jama'a din da kake magana, ko Buhari ko Muslim.
Abdul